Zaɓar jam'iyyar APC yi ma kai ne, domin ta yi abin alkhairi kuma za ta ci gaba da yin abin alkhairi ga al'umma, in ji Alhaji Usman Umar, sakataren ilimi na ƙaramar hukumar Mai'adua. Sakataren ilimin ya faɗi haka ne a ranar Juma'a 6 ga watan 1 na shekarar 2023, lokacin da wata tawaga daga ofishin mai ba gwamnan jihar Katsina shawara akan tallafi da walwalar al'umma ta ziyarci ƙaramar hukumar. Ya ci gaba da cewa.
Yanzu ka ɗauki N-Power da ake magana, 12,000 ce ake badawa. Duk wanda yake nan a ƙaramar hukuma za ga dubu goma sha wannan miliyan 12 take zuwa. Duk watan duniya miliyan 12 za a biya kuɗin N-Power daga federal government. Akwai N-Power. Yanzu masu abincin da ake magana 447, in kan lissafi muna biyan kusan miliyan 47 haka ake kawowa. Yanzu a jere wata 3 kenan, ai ba a tsallake ba ko? No aka injecting cikin kasuwar. Mai sai da yanzu ka zo cikin sati, yanzu za a koma makaranta ranar Litinin. To duk mai so ranar Talata da dare ya je neman kwai a nan garin, zai ci kwai guda biyu a gidan shagari, zai samu ko bai samu ba? Ka samu. To mu yanayin da ake so, ba wai kada wani yau da ka bai ci zai kawo maka. Ai abin da kake ciki shi ka sani, ba wanda zai zo ba. Sai dai kai fatan alkhairi a cikin abin da ake ciki. Saboda haka muna neman alfarma za ku mana, ina da yaƙini kuma chairman ka yi haƙuri, ka ba chairman sako tun da kai ne chairman yanzu ana a yi ƙoƙari a dawo a zo a zauna. Waɗannan da waɗannan N-Power da waɗanda aka ba permanent offer da waɗannan matan su ne ambassadors, su ne jakadu waɗanda in ka ba da ba su ƙyashin su riƙe, saboda su sun san suna samun wani abu, sun san cewa shimfiɗa ce suke yi. A kawo a yi amfani da su, a ba su shiga inda ya kamata su yi, su dawo da za su dawo, su dawo.
Shi ma da yake gabatar da jawabinsa, shugaban tawagar Dr. Mustapha Lulu Malumfashi ya bayyana cewa.
A makasudin zuwan mu kusan tunatarwa ce a yanayin yadda ake tafiya. Dukkan kunan ba wanda bai amfana da wani program da ake yi a jam'iyyar APC, ko in ce a ƙarƙashin wannan mulki na jam'iyyar APC. Amma akan samu labarin kaji an ce za ka je wata ƙaramar hukumar ga ɗan N-Power yana ikirarin shi ɗan wata jam'iyya ne. To ba laifi ba ne, ra'ayi ne. Amma dai mu a matsayin mu na matasa muke ganin haƙƙin mu ne mu kewaye mu tunatar su sani cewar akwai ɗan N-Power nan. Na san a ƙaramar hukumar Mai'adua za a samu shaida nan gurin akwai ɗan N-Power da ya aure da N-Power. Haka ne ce ba a rasa ɗan N-Power da ya aure da N-Power, wani sun samu jari. To ka sani in baka jam'iyyar APC ka ce baka yin ta, to sai ka kuma nemi wani abin yin bayan ta faɗi. Dan wannan program ɗin na N-Power kai tsaye program ne na jam'iyyar APC, ko in ce na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, tunda iya zai iya testifying nan ba haƙƙi ba ne na gwamnatin tarayya ta ɗauki ma'aikaci a ƙaramar hukuma. Kyautatawa ce da adalci irin na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. An yi ne da niyya a taimaki ilimin kuma a taimake ku a rage zaman banza. Saboda haka sani in ka ce ba za ka yi ba, abu biyu ne: in ka samu jalin da ya wadace ka, to za ka cutar da ƙannan ka ne. Saboda wannan ɗan takara kusan duk programs ɗin da ake yi, ban tunanin akwai wanda babu shawarar shi a ciki ba. To wanda ko ya ba da shawara a baka 5,000, in ya samu dama shi nawa zai baka? So tabbas gare mu zai ɗore da wannan program da ake na N-Power. Kuma akwai 'yan batch C2 da suka gama nasu, aka ɗauki batch C1 kai, aka ɗauki batch C2, su ma ba fara biya ba. To akwai saƙon da aka ce in tabbatar cewar su kansu 'yan batch C2 ɗin za su ci gaba, amma dai kamar yadda suke sauraron saurara, in sun ji saƙon da ya saba isowa ya iso, kenan sai su ci gaba da aikinsu.
Shi ma da yake gabatar da nasa jawabin, Barista Umar Abubakar ya bayyana cewa.
Mun san an ce ma Baba Buhari mai gaskiya kuma ta bi shi. To yadda kuke kiran da duk ɗan amana, to in wa kuka ci gaba da kiran shi ɗan amana, amanan nan za ta tabbata a gare shi kuma zai riƙe muku alkawari. To don haka, kamar yadda muka san shi kaɗai aka kira ɗan amana, to wallahi in muka yi mai addu'a, wannan amanar za ta tabbata a gare shi kuma ya tabbatar da cewar yi mana adalci. Duk wanda ya zo ya ce ma wannan program ɗin S-Power, N-Power da abinci da ake yi, wani banki ne na duniya yake ba da wannan tallafin, to me ya hana shekara 16n baya bankin duniyan bai zo ya ba da wannan tallafin ba?
Kun ga ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce.
Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakin su a wurin taron, daga ciki akwai wakilin shugaban karamar hukumar Mai Aduwa da dai sauransu. Wasu da suka amfana da shirin S Power N Power da cewa abincin 'yan makaranta sun nuna jin daɗin su tare da ba da tabbacin zaɓen jami'ar APC tun daga sama har ƙasa.
Alhamdulillah, muna murna da zuwan ku. Wannan kun ka mana, ni ma zan ce nama soyayye, nama soyayye da tasha. Alhamdulillah, muna godiya miki, mun gode. Kuma wannan gwamna, Allah ya bashi wannan ikon, wannan samun wannan abin nan, wannan mukami, Allah ya bashi wannan mulki duka tun daga sama har ƙasa duka, kowa da kowa. Allah ya taimake mu, Allah bai kowa. Muna muku fatan alkhairi.
Magana da zan yi ita ce, ga baki ɗayanmu 'yan S-Power da 'yan N-Power da iyayenmu mata masu dahuwa, muna ƙara jaddada ma wa'innan baƙi da kuma jam'iyyar APC ga baki ɗayanta tun daga ƙasa, tun daga sama har ƙasa, cewar insha Allah, in Allah ya yarda, in rayuwar mu ta kai, baya ga mu da muka amfana da wannan jam'iyya, har wa'inda suke ƙarƙashinmu da wa'inda muka isa da su da makwabta da duk wanda muka isa da shi ko ta wace hanya ce, insha Allah mun yi wa jam'iyyar APC alƙawalin za mu kawo jam'iyya, za mu kawo ƙuri'u fiye da abin da ake zato a cikin wannan ƙaramar hukuma ta
Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Crew.